Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Je kai ma na maka.
To ai yanzu idan kika taka min, ke kuma waye zai dawo da ke?
Sai na dawo ni kaɗai mana.
A to ni kuma wannan ne ai ba na so. To yanzu dai ba wannan ba. Yanzu ki shiga gida, ki je ki ci abinci, ki huta. Kin ga gobe ba makaranta, na san ba za mu haɗu ba. Yanzu abin da ya kamata ki gaya min, yanzu zan sake ganin ki ko ba zan ganki ba?
Ba gashi kana gani na ba?
Ke dan Allah kin cika wasa, dan Allah ba wannan ba. Ni yanzu ina so mu sake haɗuwa da ke in anjima.
To anjima ko kuma idan na fito an aike ni sai na biyo ta ko na wuce.
Kin tabbata? Karfe ya zama kila wakala.
A'a.
To shikenan. Yanzu ba ki je gidan.
To.
In ya so in kin fito din sai in abin nan, ni ma yanzu zan je shago.
Ok, to shikenan, ka gaida gida da mutan gida.
To ki kula min da kanki ba?
Kai ma haka.
To shikenan, bye bye.
Cikin dare ka so a so ka soyayya ce, dai da raina da zandalan gaga a kushe.
Cikin dare ka so a so ka soyayya ce, dai da raina mai zandalan gaga a kushe.
Ni na yi dacen saman ka mai nasibi, iya wuya ina tare da kai habibi. Ƙaunar ka ta ratsa cikin jiki da kalbi, na yi alkawar umarni gare ka zambe. Duk wanda ya yi ƙudurin za ya raba ni da hubbina, zan sa wuƙa in yanka shi ko ku almakashi.
A zuciyata ni ke nake muradi, aikin da na same ki na wuce fasadi. In an taɓa mini ke za na bi miki kadi. Ki min addu'a a wurin aiki a yi mini MD. Ki sa a ranki ke ce mamallakin raina, girkin ki yayi daɗi zuban da tantakwashi.
Tallafi min aure ki bar ni na yi sharrafi. Ina da yaƙini a gare ki bani da ƙorafi. Idan ki kai hakan gare ni ta banza ya fi. Na yi alfahari domin kin mutunta dangina. Na samu wacce ke suna wuce makashi.
To, daman maganar da na ce maka zami mai mahimmanci magana ce akan aurenmu. Lokaci yayi da ya kamata manya su shiga cikin lamarin nan. Domin an fara min hannunka mai sanda a gida. Kaga da na tsaya wasa, tunda dai ina da wanda nake so, gara na gaya maka mu san wacce muke ciki.
Gaskiya ne, kusan matsalar da ta shafe ki ni ma ita ta shafe ni. Domin kin ga tunda na gama makaranta ni ma ban ci gaba ba. Kuma an fara yi min magana ni ma a gida. Gabaki ɗaya aka ɗauki ido aka sa a kaina.
Ni ma abin da ake min magana a gida kenan.
To yanzu ya kike so a yi? Faɗa min.
Ai ka fi ni sanin yadda nake so. Kai dai ba zan ce idan kana so na ba, domin na san duk duniya ni kaɗai ce taka. Kamar yadda na yi imanin ka yarda cewa duk duniya kai kaɗai ne nawa.
Gaskiya ne. Wato ko kunya ta ma ba kya ji ko? Eh mana.
Na rasa wa zan ji kunya sai abin da nake so? To idan ina jin kunyan ka, ta ya zan samu damar da zan kula da kai yadda ya dace?
To shikenan. Yanzu insha Allah in na koma gida zan yi magana da mutanen gida. Ki ma ki magana da mutanen gidan ko?
To shi kenan.
To yanzu bari in tafi. Kin ga dare ya fara yi ko ba?
Ya zai yi ka ce za ka tafi tun yanzu?
Ah, to me yasa ba zan tafi ba?
To yanzu kai da ka ce in sanar da mahaifinka an ce ka turo magabatanka daga gidan su Husna, ka shirya ko?
To umma, wani shiri? Ai in kin shirya shi kenan, tunda shirin ki ai shine shiri.
Au kawai daga an ce lokaci yayi da ya kamata ka yi aure kuma shikenan sai ka tashe mu tsaye ka rinka gaggawa?
Alamu ba gaggawa ba ne, wai irin dai na faɗa miki dan ki sanar da shi ne.
Shikenan, insha Allahu zan gaya masa. Kuma na san idan na gaya masa zai so ya gana da iyayen nata. Amma kai ma da Allah ka ɗan dinga shiri a hankali dai a hankali.
Shiri? Umma, wani shiri? Tuni shiri ai yayi nisa. Tab, ai shiri yayi nisa umma.
Ni dai zan ga ango mai rawa kai a rayuwata.
Umma, wani rawa kai? Husna ce ba. Kin san yadda nake son ta, kin fi kowa sani.
Ni kuwa na san Husna ce wadda ta lashe maka zuciya.
Umma, har da ke? To yanzu umma, yaushe zaki sanar da shi?
To kuma ba sako ka bani ba, sai ka jira ka gani ai.
Ina ƙoƙarin fita ki neman wata magana wata ban abin nan ba. Wai wani yaro ne kike magana su ne haka?
Shahid ne fa, ɗan gidan Malam Ahmad.
A to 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 to. Allah sarki. Eh, hayan suna tare kenan.
Wallahi suna tare. Ni wannan natsin gwara ma a yi aure a huta da wannan nacin dare da rana hira haka.
Gaskiya ne, kuma kin ga yaro ne mai hankali, sannan kuma mahaifinsa mutum ne watan nagari, kuma shi kansa yaron yana da watan biyayya. Amma yaushe suka ce za su turo?
Ca suka za su turo ranar Lahadi.
Wannan ladin? To abu ya yi kyau. Allah ya samu dace.
Amin, amma ba a tanadi komai ba.
A'a, babu komai, Allah zai hore wannan kuma. Alhamdulillah.
Na yi matuƙar amsa wannan gayyata tawa da kuka yi. To, amma ai haƙuri da furucin da za a ji ya fita daga bakina, ba kuma ina nufin cin mutunci ko makamancin haka ba. Maganar aure da ake tunanin ko kuma muke yunkurin ko na yi alkawarin ‘yata za ta auri ɗanka, wannan magana na yi shawara babu ita, na fasa.
Akwai wata matsala ne?
A'a, ba wata matsala.
To amma Malam Sani, in har babu wata matsala, me ya hana wannan auren? Kuma ina cewa tsakanin yaro da yarinya suna son junansu.
Malam Amar, wannan gaskiya ne, suna son junansu. Ni ne dai na ga cewar bai dace in ɗauki ta an bashi ba. Na yi shawara kamar da na gaya muku, ba za na bashi ita ya aura ba. Kuma magana yaro da ake, gaskiya bashi da wata matsala, yaro ne na kirki kuma yana da hankali. Ni a matsayina na mahaifinta, ni ne shawarar ba zan bayar ba. A yi haƙuri. Husna, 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 so uku na kira ki ko? To bari in gaya miki, duk wata halaka da kika sani tsakanin ki da Shahid, ni mahaifinki na sa almakashi na datse ta. Kuma zan baki kankanin lokaci, duk yadda zaki ki nemo mijin da zan daura miki aure da shi, ni mahaifinki zan daura miki aure da shi. Amma maganar Shahid ba na son ƙara jinta a gidan nan, ta ƙare.
Duk duniya babu wanda nake so ba a yi Shahid. Kuma ba na jin zan iya rayuwa da wani idan ba shi ba.
Lalle yarinya wuyanki yayi kauri.
Watan hatta kai ina faɗi kina faɗi akan Shahid. To bari in gaya miki, wallahi wallahi matsawar ba za ki bi umarni na ba, to ki sani zan kore ki daga gidan nan, kuma ki canja sunana daga sunan mahaifinki. Ni ba mahaifinki ba ne. Kuma ina tabbatar miki ko hanya muka bi, in kika nuna ma kin sani, sai na ci mutunci.
Ka rabu da maganar yarinyar nan. Wataƙila hakan shine mafi alkhairi a gare ka. Haƙurin yana iya baka damar Allah ya musanya ma da wata tafi alkhairi.
To amma baba, me aibu na? Mene masa haka kawai zai hana ni Husna?
Shahid, ina tabbatar maka duk wata tambaya da ya kamata mu yi, hasali ma ya ce shi fa kai baka da wani aibu a tattare da shi. Ya ce kai mu yaron kirki ne, mutumin kirki ne, kawai dai shi baya da ra'ayin baka yasa. Saboda haka dan Allah, abin da nake so da kai Shahid, ka ɗau haƙuri. Akwai abin da Allah yake nufi. Kuma ina maka fatan in
Kai haƙuri, ka kwantar da hankalinka. Ba abin da za ka yi a wannan yanayin.
Husna!
Kai da Allah malam, dakata da Allah.
Rabu da shi.
Banza kawai baban Osho, ina ka santa?
Rabu da shi. Kai. Wai kai wace ce Husna ne? Wace ce Husna?
Dakata da Allah. Za ka wuce ne ko kuma sai na sassaɓa ma kamar ni eh?
Idan mahauka kake, ka je can ka nemi magani. Na gaya maka ni ban san wanda kake magana akai ba, ban da alaka da mai kama da wannan sunan.
Ke da Allah, ke ma kina da matsala, banda ke me ya kai ki kula wannan tababban kina da nima?
Oh. Kai ka yarda ma na san shi kenan. Idiot.
Da Allah malam.
Yarinyar nan so kake ka haukace akan son wadda ta riga ta tafi har abada ba za ta dawo ba ne?
Baba. Baba.
Lafiya?
Wallahi baba, wata magana na zo maka da ita. Kuma na san kai kaɗai ne za ka yarda da ni, ko da kuwa ba zai yarda da ni ba. Baba, da idona na ga Husna yau. Na ga Husna da idona, ka yarda da ni baba. Baba, wallahi na ganta da idona kuma na san kai za ka yarda da ni. Ba hauka cewa ne ba, da gaske nake faɗa maka wannan magana. Idan kai shiru haka yana nuna min kamar baka yarda da ni ba. Shin ko na haukace ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai na san ba haukacewa ne ba. Wallahi na ga Husna da idona baba, dan Allah ka taimaka mu. Wallahi.
Kuma ina nadamar halin da na sa yaran nan a ciki, sannan kuma taurin kai irin nawa shi ya sa wannan yarinya ta rasa rayuwarta.
Wai me ya faru ne kake ta wa'annan surutai haka?
Ba wai ina surutai ba ne. Shahid ne ya zo ya same ni yana kuka, yana gaya min cewa wai ya ga Husna.
Malam, wanda ya mutu dawowa yake? Ha, kai kuma ka biye masa sai ka dawo? Wallahi na zaci wani abu ne.
Gaskiya ne, ba wai na biye masa ba ne, kawai ina tunanin halin da na sa shi a ciki.
Wallahi ni na zaci wani abu ne ma, ashe wannan ne. Kai, malam.
Amma ban taɓa tausaya wani ba anti sai a kan shi.
Shiwa?
Mahaukacin masoyi.
To, waye kuma mahaukacin masoyi?
Wanda ya yarda ya bani rayuwarsa shi ya mutu.
Waye shi?
Lafiya? Alamunka na nuna min cewa kana cikin damuwa ko? Na ɗauka cewa son da kake wa Husna ƙaramin abu ne wanda ni zan iya cire ka daga cikin shi. Sai yanzu na gane cewa ba haka ba ne. Me yasa ka fifita son Husna akan wanda kake min?
Gaskiya lamarin yaron nan ya fa bani tsoro, ya so mu bani tsoro. Gara a yi wa tufkan nan hanci. Don ni tsoro nake ji kafa ya zo ya samu taɓin hankali.
Kowa ya ƙi yarda da cewa ke ce nake gani. An ƙi amincewa da cewa baki mutu ba. Idan baki yarda da ni ba, to wani lokaci zan kashe ki kuma ni ma an kashe kaina.
Kuma ka kuskura ka matso kusa da ni, duk abin da ya faru kai ne ka janyo wa kanka.
Haba Husna, me yasa kika fiye son kanki ne? Ba za ki lura da halin da nake ciki ba? Shin ke baki da tausayin jama'a ne?
Me yasa ka takura wa rayuwata? Me yasa kake takura wa rayuwata ne? Me yasa ka addabe ni? Na gaya maka ni ba ita bace, ba ita bace wacce kake nufi.
To idan ba ke bace ba, ta ya aka kuka yi kama? Muryar ku iri ɗaya, komai na ku iri ɗaya. Kin ga ku kin tabbata ke ce Husna. Ke bari ki jin ga miki. Wallahi ko kina so ko ba kiya so ke ce Husna.
Kai! Kai! Wai ashe ba na yi maka gargaɗi ka fita daga harkar ta ba wai?
Kai da Allah malam, saurara da Allah. A baya kamun abubuwa da dama na rabu da kai, amma yau zan nuna maka kuskurenka. In dai akan wannan yarinyar ne, ko me kaga dama kai mun.
La ila. Ashe ma za ka iya kenan.
Zan iya.
Ah, ya mafus.
Kai! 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 That is very, very unfortunate. That is unfortunate and disgusting.
Sannu.
Biyo ni office.
Ya yi gari.
Kirawo yayan naka ko?
Husna!
Husna ke ce?
A'a!
Ba Husna bace wannan.
Ba Husna bace.
Sunanta Amira.
Wannan ƴata ce. Ni na haife ta. Ni na haife ta. Wannan Husna ce.
Ni ba yarka bace. Ni ba yarka bace, ga mahaifina a zaune.
Na rantse da girman Allah da kai.
Bismillah, bismillah, zo ka zauna. Bismillah. Zo ka zauna.
Salamu alaikum.
Alhaji, wannan Amira ce. Amma gaskiya ba 'yata ba ce.
Alhamdulillah.
Uncle, kace ni yar yayanka ce da ya mutu ya bar maka.
Kin ga Amira.
Nake gaya miki ko? Kin ga irin abin da nake gaya miki. Dama na gaya miki bijahi Rasulullahi wata rana ƴata za ta dawo gare ni, domin ina da yaƙinin za ta dawo gare ni. Allah na gode ma.
Dakata tukun. Za ka iya ba mu shaida?
Gaskiya ne. Watan abin da ya faru wata rana. Assalamu alaikum.
La ilaha illallah, na shi.
Lafiya ne?
Ban ganta ba.
Ba ki gawa ba.
Hassana yan biyu kuma daga shiga ban ɗaki in fito sama ko ƙasa na rasa ɗaya a cikin su.
Yarinyar aka shigo gida aka ɗauke baki ganta ba?
Wallahi ba ta ciki, daga na ɗan shiga ban ɗaki in fito kawai in gaya maka dukkan su biyu suna kwance na ba su ba ɗayan su.
Wannan wace irin magana ce?
Na ci ban ganta ba.
Tana ɗakin ki ne?
To me zai kawo jinjiri kuma ɗakina tunda ba goyo nake yi ba?
Daga kawai je ban ɗaki in fito kamar iska. Wallahi ba zan yarda ba sa fito min da yata. Mai gida ce maka ma fito min da yata.
Wannan shi ne abin da ya faru. Kuma tun daga wancan lokacin mun yi bincike iya bincike. Ba police station ɗin da ba je ba, amma Allah bai bayyana ta ba. A sanadiyar haka ka san mahaifiya da soyayyarta da yarta. Allah ya jarabce ta da ciwon zuciya ta rasu. Hassana, wannan da kike gani masoyin yar uwarki ne Husna. Ya so ya aure ta, amma ni na hana auren. A dalilin haka ta sha guba ta rasu. Sannan bin da yake miki ba yana binki don ya cutar da ke ba ne, a'a, yana binki ne domin ya ga
Ni ce sace ta.
da.
Kana ji ko? Kar ka sake ka aje ta a unguwan nan wani ya tsince ta. Wallahi za a iya samun matsala. Wata duniya za ka je ka jefa ta in ya so amma a tsince ta can in ma mutuwa za ta yi ta mutu a can da Allah da Annabi kakka bar ta a nan.
Shakurin hajiya.
Kar a samu matsala fa.
Tun ina ɗan shekara 15 nake ɓatar da ƙananan yara, nake ɓatar da jarirai. Don haka kar ki samu matsala.
To can ka kai ta in ma sai da ita za a duka je can dai dan Allah kar a samu matsala.
Ba matsala. Ke dai ki tanadar min da abin da zaki bani kawai.
Komai zan tanadar maka.
Shikenan hajiya.
Kar a samu matsala.
Shikenan.
Kuma ni na yi asiri na yi sanadiyar lalata soyayyarsu da Shahid. Kuma maganar mutuwar ta ba mutuwa ta yi ba. Ni na sa mata guba cikin abinci ta rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni na kashe ta da hannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Yanzu ke kika yi sanadiyar rasuwar masoyiya ta Husna, Allah ya isa ban yafe miki ba.
Lami, Lami, Allah, Allah duk hukuncin da ya kamata kai mata, Allah kai mata. Allah ban yafe mata ba.
Ya dai?
Amin.
To, Lami.
Kai ku nemo malamai a yi ruƙiya.
Malam Sani, Malam Sani.
Bana gudu. Kaga yanayin da ta mata fa. Duk da dai na yi kirarin ban yafe mata ba.
Duk na ga komai, kuma na ji komai, Malam Sani. Abin da nake so da kai, ka yi haƙuri ka raba da ita. Wannan musifar da ibtila'in da ta ɗaura wa kanta, ka bar ta da shi, duniyar ta ishe ta. Zanen ɗaura.
Allah ya mana mai kyau.
Amin saboda annabi.
Aha, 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 aha. Raba ni da ke zai yi wuya ki aminta da ke nake na yi alkawari. Nisa da ni zan rayu da ke ba rabewa.
Raba ni da kai zai wuya ka aminta da kai nake. Na yi alkawari duk tsananin zan rayu da kai ba rabewa.
Eh, na ɗaukan bin ƙauna na ki na sashi a raina. Ke ce da masaukin gurin da zuci za ta yi kwana. Abun fahari ne na ganki kin zauna a gidana. Ke ce wacce na nuna ki zama uwar ‘ya'yana. Kyawu na halinki ya sani nake jin ba wata sai ke zotawa.
Gishirin lamarina, kai ne fa muradin raina. Kai na baiwa yarda, za ka share duk kukana. Karɓi sabon alkawari ka saka shi a hannayena. Kai na baiwa amana ta zuciya ko ina zan nuna. Na zamto Laila kai majanin mai alkawari ba rabewa.
Raba ni da ke zai yi wuya ki aminta da ke nake na yi alkawari. Bisa na ni zan rayu da ke ba rabewa.
Raba ni da kai zai wuya ka aminta da kai nake. Na yi alkawari duk tsananin zan rayu da kai ba rabewa.
Ke ce kika zama farin wata a cikin zuciyata. Zan riƙe ki amana ya kamata ki san manufata. Ke ce wacce na nuna kin yi fice a cikin 'yan mata. Kin zamto sirri babu yake a cikin 'yan mata. Na yi alkawari a duk tsanani zan rayu da ke ba rabewa.